Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ziyara, kamar yadda aka sani cewa ziyara ce da Kafilatul Mahabba ƙarƙashin jagorancin shi shugabanmu Professor Ibrahim Ahmad Makari, Imam National Mosque, da sauran tim ɗin da suke wannan kafila ɗin suke yi a garuruwa yanzu haka kamar guda huɗu, kowane sati duk Juma'a, kamar yadda muke yi a nan Abuja. A duk Juma'a za a je a haɗu da 'yan uwa a ɗaya daga cikin masallatan wurare a ziyarce su. Manufan wannan ziyara da manufan wannan Kafilatul Mahabba shine a ƙara danƙon zumunci ga al'ummar musulmi baki ɗaya, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan shine babban manufan Kafilatul Mahabba, shine ƙulla ko ƙara danƙon zumunci tsakanin al'umman musulmi cikin abin da ya haɗa su, abin da ya raba su kuma su yi ma juna uzuri, a tattauna kuma da juna inda buƙatar tattaunawa, wani abin da ya shafi ci gaban al'umman musulmi, a ga shawarwarin da za a bayar, idan akwai mulahazat a yi. Wannan dai a dunkule shine dalilin wannan ziyara. Ana yi a nan garin Abuja kamar yadda aka gani muna yi duk sati, ana yi a Kaduna, a 'yan uwa suna yi su ma ƙarƙashin wannan Kafilatul Mahabba. Mutanen Daura su ma sun fara yau sati su na biyu kenan, sati ɗaya, sati na biyu kenan da fara irin wannan tsari. Insha Allah kuma muna fatan wannan tsarin ya ɗore kuma ya zama ya yi amfani cikin al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai tsaye zan miƙa wa Maulana Sheikh domin mu ji tsaraban da zai bamu na wannan tafiya cikin 'yan uwa. Wannan shine awwal marra da ya zo tare da 'yan uwa ya zikirin Juma'a da sallar magriba a wannan wuri, ko da yake na taɓa wakiltar shi a wani program a baya, shekara kamar biyu ko a baya, amma dai shi kam da kanshi shine awwal marra da ya halarce mu a nan wurin. 'Yan uwa sun yi ta ƙoƙari sai yau Allah maɗaukakin sarki ya yi. Zan miƙa masa abin magana kai tsaye insha Allah.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Shaykhunai, muqaddamai, iyaye, almajirai, ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da yake zamani ne yanzu ya zo da haka, sai mu gode wa Allah. A baya idan ka ga zawiya ana zikiri, to sai ka ƙirga dattijai. Wato dattijai, na ce dattijai na nufin 'yan 50 da 60 da, sai ka ƙirga guda 10 sannan za ka sami matashi ɗaya. To amma yanzu da taimakon Allah, ba abu ne wanda ya taƙaita da da'irorin zikiri ba, a'a, mafi yawan ayyukan alkhairi samari sun shiga ciki, sun shiga gaba, bal a wasu wurare ma su suke riƙe da ragaman lamarin. Ita kuma kowace al'umma, in kana so ka san gobenta, baka buƙatan zuwa wajen masu laliben ƙasa su ba da labari. Abin da kawai kake buƙata shine ka kalli matasanta ka ga cikin me suke. Don abin da ka sami matasanta ciki, to in Allah ya yarda wannan abin shine zai baka labarin me wannan al'umman za ta kasance gobe. Haka idan na kalli wannan masallaci, Cikinsa da wajensa dole rai zai yi sanyi, saboda na tabbata sai ka ƙirga matasa 50 sannan za ka ƙirga dattijo ɗaya. Ko da yake daga cikin dalilin haka ba yana nufin dattijan namu suna gida suna hutu ba ne, yana nufin garin Abuja gari ne na mutane da ke zuwa sana'a da wasu harkoki na rayuwa da aikin gwamnati. Yawanci in aka yi ritaya ko aka gaji, to ana komawa ƙauye. Inda ake komawa ƙauyen na yan uwa, haka za a koma wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. A yanda ya wajaba mu tanaji abin da za mu koma da shi gida, wato ƙauye in za mu koma, to haka ya wajaba mu tanaji abin da za mu koma, ko komin babi aula mu tanaji abin da za mu koma da shi wajen Allah gobe ƙiyama. Abin murna ne, abin jin daɗi a ga matasa ba su da aiki sai aikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi a ɗakin Allah. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulubu wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. A ɗakunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, abin da Allah ya umarni da shi shine abin da muke yin nan. Azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah Subhanahu wa Ta'ala da umarnin Allah. An yi ɗakin Allah ne don yawaita ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin ɗakunan Allah, furada da jama'a. Da haka sai mu gode wa Allah. In kana karanta irin wannan ayoyin sai ga kaman dai Allah Subhanahu wa Ta'ala yana yi da mu ne. Ko fi buyutin adina Allah an tufa azkara fi asmi yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali, bil guduwi wal asali. Ko mun gode wa Allah. Da haka yan uwa, ba tare da da'awan tsarkake kai ko da da'awan fifiko akan wasu ko da da'awan mu ne kadai na Allah wasu mu ba na Allah ba, muna ƙara gode wa Allah da ya zaɓe mu ya sanya mu akan wannan hanyar, hanyar yawaita ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana shine mafificin abin da yake so daga wajenmu. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana shine mafificin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so daga wajenmu. Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha li darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fiddati wa khairin lakum min an tulqu aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqahum qalu bala qala dhikrullah. Lallai mutumin da yake Gwarinpa a Abuja shi ya fi cancanta a gaya masa wannan aya, domin a gaya masa irin wannan hadisan da irin waɗannan ayoyin. Domin mene? Domin wanda yake irin wannan wajen, wato ina nufin wanda yake bariki, al'adance waje ne da ake shagala daga ambaton Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Waje ne da ake shagala daga Allah, a shagala da kasuwa, a shagala da duniya da yadda za a tara duniya. Saboda fifiko a irin wannan wajen yana cikin waye fi tara abin duniya ne. Kowa abin da ya kawo shi, in ka ƙirga mutane 1000 a nan irin wannan garin, da Allah ya yarda 950 za ka samu abin da ya kawo su neman abin duniya ne. 50 ne kila suka zo wani abu daban, shi ma da wahala. Saboda haka ashe galiban idan aka zo waje irin wannan, to ba abin da ya kamata sai a tuna ma mutane ainihin manufan samuwansu. Dan in ka zo nan ka ce mutane su tashi su ƙara himma wajen neman duniya, ka kai ka ƙara ma Borno dawaki. Me kai kuma kenan? Dama abin da suka zo yi kenan. So da haka lallai muna buƙatan a ƙara tuna mana. Ɗan uwa, ina tahowa nan Dai kamar yadda Sayyidi Mustapha ya faɗi, wannan tafiyar namu ba wata tafiya ce mai muhadarat tsararru, lekcoci da sauransu, duk ba haka bane. Sada zumunci ne kawai cikin Allah, da haɗuwa da 'yan uwa, da ƙara tunatarwa juna alkawarin da muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙara jaddada ahadin 'yan uwantanmu, jaddada alkawarin 'yan uwantanmu cikin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma taimakekeniya da juna cikin hidimtawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cikin hidimtawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina tahowa nan naga wasu manyan wuraren bauta na waɗanda ba musulmi ba, sai ina ta tunani a raina, shin ina so a ce da waɗannan su ne na musulmi, waɗancan ba su ba ne? To na dai da yake tsakanin inda na gansu da shigowa nan ban sami daman tunani mai yawa ba, amma har dai na iso nan a tunanina ina ganin lallai ba zan so a yi wannan musayan ba. Abin da ya sa a zahiri za mu ga cewan kaman an fi mu, amma a haƙiƙa ana ifragin zuciya ne, ana ifragin lubbi ne don duniya, ana ifragin ma'ana ne don his. Shi kuma Shehu radiyallahu anhu ya ce inna lil madati unasan walil ma'ana akharin. Wannan muhimmin magana ne. Inna lil madati unasan walil ma'ana akharin. Akwai mutanen da su lamarinsu lamarin materialism ne. Saboda haka yanzu wuraren bauta da yawa, zan iya cewa kila 90 bisa ɗari, kila 95 bisa ɗari na addinin Krista, ba tare da nuna yatsa ga addinin Krista ba, addinin latajidanna ashaddan nasi wa latajidanna aqrabahum mawaddatan. Amma dai da yawa daga masu jagororin addinin Kirista a ƙasar nan babu bambanci, sun mai da wuraren ibada ba shi da bambanci da business enterprise. Yanzu haka bankuna ma suna ba da rance a gina coci. Yanzu haka wannan sanannen abu ne, bankuna ma suna iya ba da rance a gina coci don sun san za a sami kuɗi wajen neman kuɗi ne, za a nemo kuɗi a zo a raba riba ko? Amma ko mai banki, ko bankin addini, ko wani irin banki ne, ba bankin da zai ba da rance a gina masallaci, ko ba haka ba? Dan ya san masallaci ba wajen neman duniya ba. Kuma alhamdulillahi har yanzu ana rike da masallatai da wannan ma'ana. Da haka wannan kalab din da yake burge mutane, wannan zahirin da yake burge mutane, wallahi ba komai a cikin shi banda harraba zukata, banda Hausar ta wace me takhribi na, banda rusawa, watan emptying, banda emptying din zukata, emptying din ma'ani. An kwashe duk abin da ke ciki na ma'ana ne, ya koma ba abin da ake yi sai neman duniya. Da haka yan uwa, wajibinmu ne, amma kuma a lokaci ɗaya ba ina nufin mu ci gaba da barin masallatanmu a irin yanayin da suke ciki. Wani lokaci globe ma in ana so a sa sai alhaji ya dawo ya gani ba globe ya sa globe. Masallacinmu ya zama tsakaninmu da shi in za mu buɗe a yi sallah ko za mu buɗe a yi wazifa. Ba abin da nake nufi ba kenan. A'a, dole ne mu mai da masallaci yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya assasa masallaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya assasa masallaci a matsayinsa na zuciyar al'umma. Zuciya. Kuma ka san an ce menene zuciya ko? Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala. Saboda haka wannan zuciyan ita ce in ta kyau komai yayi kyau. Shi yasa malamai suke cewa in ka zo cikin al'umma kana so ka sanya suke ɗaukan musulunci addini da kima, karka wani ɓata lokacinka wajen binciken interview da su ko yi fira da wannan ko yi fira da wannan. A'a, kawai je ka ga masallacinsu kuma ka je ka ga limaminsu ko malaminsu kadai. Minti 2 ya ishe ka, ka leƙa masallaci minti 1, ka kalli liman ko malam minti 1, shi ke nan ka koma gefe ka sanya suke ɗaukan addini. Domin shi addinin nan fa ba wata madda ce mujassada in an ce a girmama ta da za ka tashi ka je kana ƙoƙarin neman ta ka girmama ta ba. Addinin nan sha'air ne da ita, sha'air ne da ita. Mafi girman sha'air ɗinta mutanen Allah, mutanen Allah, masallacin Allah. Shi yasa da Allah ya ce fafirru ilallahi, kowa ya san wajen zuwa, Ko dai wajen mutumin Allah ko wajen masallacin Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da haka yan uwa, idan muna so da gaske mu mutanen Allah ne, idan da gaske mu mutanen addini ne, to ya wajaba a ga mun raya masallatanmu, rayawan haƙiƙa na ma'ana da kuma rayawan maddaɗin shi ma gwargwadon iko. Menene rayawan haƙiƙa na ma'ana? Raya masallacinmu da zikirin Allah, raya masallacinmu da salloli da nafilfili, raya masallacinmu da masallatanmu da karatun Alƙur'ani, raya masallatanmu da ilimi da ilmantarwa, raya masallatanmu da taimakon mabukata da iwa'ul masakin wal muhtajin, raya masallatanmu da ta'alifi tsakanin masu saɓani. Wato duka dai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya assasa masallaci akai, mu koma cikin waɗannan abubuwan mu raya masallatai akan wannan. Masallatanmu su zama matattaranmu wajen ibadanmu, matattaranmu wajen ambatan Allah, matattaranmu wajen karatuttuka, mu zama kowa. Kuma sannan tsarin karatu zamani ya ci gaba yanzu, babu wanda ba ya da nau'in karatun da ya kamata ya ɗauka a masallaci, kowa. Saboda haka kowa ya zama akalla yana da wani lokaci ko wasu lokuta da yake zuwa ya ɗauki karatu, tun daga gyara karatun Alƙur'ani, tun daga gyara karatun Alƙur'ani da kake gyara sallah da shi. Akwai alaramma, alhamdulillahi, wanda ya iya karanta Alƙur'ani da ƙa'idojinsa da tajwidinsa da ƙa'idojinsa, yana nan yana zaune a masallaci lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ka je ka zauna ya gyara maka karatun Fatiha. Kar ka girman kai, domin idan ka zauna na wannan minti 5 ɗin ya gyara maka, daga nan fa kai kuma sai dai ka gyara ma wani har abada. Idan kuma baka gyara ba, shikenan haka za ka ci gaba da karatu da lahan da ɓatawa tsawon rayuwanka. Ka san kuma dai mai girman kai baya taɓa ilimi. Don haka zo ka zauna, ka sami lokaci ya gyara maka fatihanka, ya gyara maka sura ɗaya ko biyu da za ka samu ka riƙa bautan Allah subhanahu wata'ala a sallanka da shi. Ana yin wannan a masallacin Makka da masallacin Madina, a ɗakin Ka'aba da masallacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu haka za a ga manyan malamai suna zuwa su tankwashe kafa, su yi isma'i, su jiyar da mukre karatun Alkur'ani, karatun Fatiha. In suka jiyar da shi, ya yi masu gyaran da zai masu, inda gyara, in ba gyara, ya ba su ijaza cewa eh, ya ji karatunsu kuma ya yadda sun iya karatun Fatiha. Ba girman kai ba ne, ba illa ba ne, wannan abin da ya dace ne. Don haka yan uwa, mu raya masallatanmu da ilimi, mu raye masallatanmu da ilimi, mu amfana da masu ilimin cikinmu. Kada mu bari su zama kawai shi kenan tsakaninmu da su sai irin wannan karatun, mu zo mu zauna da malam da almajiri da wanda ba ma layinsa ne layin karatu kuwa, mu zo mu zauna mu ji wa'azi, mu tashi muna kai wane ya iya wa'azi, ko wane akwai caji, ko wane akwai kaza, shikenan. Mu assasa karatuttuka wanda za su amfane mu, mu koma mu amfani iyalinmu, mu amfani mutanen unguwanninmu. Mu assasa karatuttuka. Shi wannan karatun da ake a zauna a kujera a yi na loudspeaker awa 1, awa 2, abu mai kyau ne, amma abin da ya fi shi kyau shine ilimin da za a koyar da kowa abin da yake buƙata. Akwai masu bukatan koyan alaula da kyau ma yanzu. A sami malami ya keɓe su, ba sai ya karantar da su littafai da harufan Larabci da sauransu. Kila abin da yake buƙata kawai ya zo ya koya masu alaula a aikace, ya yi alola su yi, ya yi alola su yi, yana gyara masu har su iya da kyau. Kar su yi girman kai. Ba a addini da girman kai. Kuma ka mutuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sahabin manzan Allah ne, mun san kuma matsayin sahabin manzan Allah. Duk wani wanda ba sahabi ba, sahabi ya fi shi matsayi wajen Allah, kuma sahabi ya fi shi ilimi. Amma sahabi ne ya zo ya sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma ka canza, sallar ka bata yi ba, ka iya sallah ba, haka ake sallah ba. Ya koma ya canza ya dawo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma ka canza, baka iya sallah ba. Ya koma ya canza ya dawo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma ka sallah, ya ce ya Rasulullahi, wallahi ban iya banda irin wannan, koya mun yanda ake yi, wannan kadai na iya. Saboda ashe yana daga cikin ladubba na masallaci koyan ibadar da muke yi a masallacin nan. Mun zo mun zauna muna zikiri, Lura da wasu 'yan uwa, shauƙi da hali ya ɗibe su, suna zikiri ba akan ƙa'idan da aka aje wannan zikirin da muke yi ba. Ba na ce suna laifi ba ne, shauƙi ne da soyayya, ashabul hal ne, amma shi hali ba abin koyi ba ne, ba abin da zaka ce to shi kenan ya zama ka'ida ba ne. A'a, su a wajen magabatanmu har zaman da'iran zikiri da wazifa koyan shi ake, ya ake zama, kamar da yadda kake gani in za a koya maka zaman sallah zama koya ake yi, to haka da'iran wazifa koyan zaman ake yi. Shi tamayul da ake cewa watan rangaji ko ana cikin ambatan Allah, shi kanshi yana da ladabi, shi kanshi akwai adabu tamayuli. Ya yaran gajin yake, menene in kai ka fita cikin waƙar, menene in kai kana nan a cikin ƙa'idan da addini ya aje, komai da komai. Shi addinin nan da kake gani hay'at ne da nawaya na kal da hay'at da aqwal ko. To hay'at ɗin nan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, me yake umarni a ɗauka ne shin in ba hay'at ba? Shi yasa shi sai dan Abdullahi Ibn Umar a cikin nan cikin abin da ya ɗauka ko waje ya zo wucewa ko kuma shi yasa za ga har yanzu in an zo dawafi ukun farkon nan za a yi ana ɗan sassarfa ko, duk da ainihin ma'anan za a buɗe wannan kafaɗan. Me yasa ake yi? Ainihin ma'anonan da suka sa aka yi wannan babu su. An yi ne don a nuna wa kafiran Makka, mushrikan Makka cewa ana da ƙarfi kuma ana da lafiya. Yanzu ba kowa sai musulmai, amma tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, to yanda yayin nan haka za a yi. Ina fatan mun fahimta. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ko hawa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wajen akan abin hawa ya bi wannan wajen, in ya zo wajen sai ya hau abin hawa. In ya san wannan wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sauka yayi, shi ma in ya zo sai ya sauka. Ko? Dan mene? Domin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ulahizu ruknaihi amassu muqabbilan ashummu makanan shammahu al-badru muhrima ko? Aji arafatin kana fiha Muhammadun yaruhu wa yagdu dahiyan ya'budu al-malik. Haka ko? Saboda mene? Saboda ya zama duk abin da kake yi kana yi yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To kaga wannan duka hay'at ne. Amma aka ce kai sassarfa, aka ce ka buɗe wannan kafaɗan, aka ce in ka zo nan ka tsaya ka yi tafiya, aka ce in ka je nan haka komai. To haka a cikin dukkan abin da yake ibada ne ake so mutum ya zama yana yi akan ƙa'idar ladubban da addinin musulunci ya aje na aikata wannan ibadan. Shukran. Bako. Yana yi akan ƙa'idan da addinin musulunci ya aje na aikata wannan ibadan. Da aka uwa, kuma wannan ba zai yi ba sai an je wajen malami an yi karatu. Sai an je wajen malami an yi karatu. Sai an bi shugaba ya koya mana to ga abu kaza ga yanda ake yin shi, abu kaza ga ladabinsa. Don haka don Allah mu tashi mu yi karatu. Mu tashi mu yi karatu. Idan ko mutum ya ce maka kawai ba haka bane, ai to ai dama an faɗa mana wa in dallala al-juhalu dhal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi'alimi. Ko bi kasbin yakunu al-irthu inda nabiyyina. Sura kayan uwa, mu tashi mu ba da ɗan lokaci daga cikin lokacinmu wajen neman ilimin addini. Kowane mutum da ka gani a duniya, kowane mutum yana tsufa, muhimmancinsa yana raguwa. Na san ku da kuke Abuja kun san da yawa daga tsofaffin gwamnoni da tsofaffin sanatoci da tsofaffin ministoci, ko waɗanda da in za su bi hanya ana rufe hanya, sai ka ga yanzu in ba a hankali sai an ce maka ai wannan shine wani na da, ko shine wane na da.
To amma mutum ɗaya shine yake ƙara tsufa yana ƙara daraja, shine mutumin Allah, shine malami, shine waliyi, shine mutumin da ya riƙe Allah. Shi kullum yana ƙara girma ne, yana ƙara daraja. Babu na da a wannan wajen, domin wajen dawwamamme ne. Ko? Domin wajen daimumiyi ne, wajen abadiyi ne. Saboda haka wanda ya ta'alluki da shi, shi kuma gwargwadon wanda aka yi ta'alluki da shi, menene ake cewa wa izzul abdi izzu malikihi, ko walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Zaka yan uwa, mu riƙe wancan ma'anonan, mu yi tashabbuthi da su, mu yi ta'alluki da su ko yaya. Kuma shi karatu, kar mu ce wai dole sai mun zama mun fi wane da wane ilimi. Ainihin ma'anan karatu, abinda mutane da yawa ba su fahimta ba, ko sun fahimta ba shi a aikace a cikin rayuwansu. Abinda ake nufi da karatu shine ka nufi Allah da abin da za ka nema, ka same shi da kyau, kuma ka yi aiki da abin da ka sama ɗin nan na ilimi. Ka yi aiki da abin da ka samu na ilimi, komin ƙanƙantansa. Idan mutum ya sami wannan, ya nemi ilimi don Allah, kuma ya aiki da wannan ilimin da ya samu, to don wani ya haddace asfar ko ya tara tarin takaddu, ba zai zama yana da fifiko a kansa ba har sai ya yi aiki da shi ma abin da ya sani irin yadda wancan yake aiki da abin da ya sani. Saboda yan uwa, don Allah mu mai da hankali a cikin neman ilimi. Shi kuma ilimin nan, in aka ce malami, abin da ya sa ka ga ilimin boko ba da irin wannan albarkan na ilimin addini, ba don ilimin boko bai da muhimmanci ba ne, don ilimin boko niyyan mai yi ne, bai yi da niyya mai kyau ba. Tun farko da ya tashi ilimin, ya nufi ilimin don duniya ne. Ina fatan mun fahimta. Ba ainihin ilimin ne, shi a ainihin ilimi, dukkan ilimi yana da daraja wajen Allah. Dukkan ilimi yana da daraja wajen Allah. Malamai sukan ce ilimi dukansu fardu kifaya ne, bayan sanin ma yuslihu bihi fardu ainihi. Duk ilimi fardu kifaya ne, watan wajibi ne akan al'umma gaba ɗayansu. To amma abin da yake kawo bambanci tsakanin mutane har kaga wani ilimi ya yi amfani, wani ya ƙi amfani, shine me aka nufi ilimin, da wace niyya aka assaso ilimin tun farko. Shi dama da ya je ya bokon shi yayi ne don ya sami sana'a ya ci abinci, ba yayi ne don ya ɗaukaka addinin Allah ba. Shi yasa za ga ilimin yana baro shi a baya, duk lokacin da rayuwar ta gama buƙata zuwa gare shi sai ta zubar da shi. Haka abin da ake so gare mu yan uwa, har ilimin zamani din mu yi shi, mu kyautata shi, kuma mu yi dan Allah. Me ake nufi a yi dan Allah? Ya zama hamminka shine ya za ka ɗaukaka addinin Allah da wannan ilimin da kake yi. Yaya za ka yi amfani da wannan ilimin domin ɗaukakan musulunci? Ya za ka yi amfani da wannan ilimin domin ɗaukakan addinin Allah? Ya za ka yi amfani da wannan ilimin domin is'adin halittan Allah, watan shigar da sa'ada cikin halittan Allah, kiyaye wa Allah wannan ƙasar da ya halicce ka a kai. Ya za ka yi amfani da ilimin nan don waɗannan abubuwa? To matukan ɗan adam ya zama abin da yake nufi kenan, ya zama manufansa kenan da ilimin da yake yi, to kowane ilimi ka karanta, babu bambanci tsakanin kila ilmoman da ake kira ilimin addini da ilmoman da ake kira ilimin duniya, sai ta hanyar abu biyu kawai: wanne al'umma ta fi buƙata a wannan lokacin, kuma wanne aka nufi Allah subhanahu wa ta'ala da shi wajen yinsa. Wannan su ne ma'auni biyu kawai da ake samun fifiko tsakanin nau'o'in ilimi. In ba don wannan ma'aunin ba, dukkan ilimi, wato ina na ce ilimi ina nufin ilmoman fardu kifaya, ba ilmoman fardu ain ba. Sannan yan uwa almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muna da ƙalubale mai girma. Da yawa daga abubuwan da yake faruwa na inkari da ɓatanci da Kora mutane daga hanyar bayan Allah ba wani abu ke haifar da shi ba sai ayyuka da furucin masu intisabi da wannan hanyar. Saboda ya wajaba ku fahimtar da duniya menene ɗariƙa, menene kuma abubuwan da mutane suka shigar daga al'adunsu. In dai har mutum zai zo a Madina cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi abu, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wannan abin da kai jahiliyanci ne, baya cikin karantar musulunci. Sahabi ne fa yayi abu, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba karantarwansa da aikin wannan mutumin na jahiliyanci, ya ce inna kamru'un fika jahiliya atu'ayyiruhu bi ummihi, inna kamru'un fika jahiliya, ai fika baqaya aljahiliyyati. Saboda ashe dan mutum ya zama sahabin shehu zai iya zama huwa mru'un fihi jahiliya, min babi aula, min babi aula. In dai har sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai kuma kana so ka ce mun sahabin shehu ya fi sahabin manzan Allah, ba mahaukacin da zai faɗi wannan ko? To min babi aula. Saboda haka ashe ba duk abin da wanda ya yi don shi sahabin shehu ko shi babba a kaza, ba dole duk abin da ya zama hujja addini ba. Akwai wani ma'auni daban wanda ake auna daidai da kuskure a cikin addini. Wannan ma'aunin malamai sun aje shi, yana nan sananne ne, sai mutum ya yi karatu. Shi yasa shehu ya ce wa in dallala juhalu dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. Akwai ma'auni na ilimi. Da haka yan uwa, wannan kuma ba yana nufin shikenan duk abin da ka gani daga wajen mutum baka gane ba ka ce bata ne ba. A'a, akwai ka'ida ta malamai. Idan ka ga mutum malami ne, ko kaga mutum salihi ne, wali'i ne, mutumin Allah ne, ka yarda da shi a zahiri, sai kaga ya yi wani abu wanda kai a iliminka wannan abin kuskure ne, ba daidai ba ne. To ƙa'ida ɗayan biyu ne. Idan da daman ka tambaye shi abin da yake nufi da abin da ya aikata, to ka tambaye shi. In dai har manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwa rasulullahi alladhi yuha ilaihi, shine manzan da ake wa wahayi, zai tambayi sahabinsa don me yayi abu wanda zahirin abin ridda ne, amma zai tambaye shi don me kai, sahabin ya ce ga yanda na yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya sallama masa, ko ya ce har ga abin da na nufa da wannan abin da na yi. Ko kisan mutumin da ya aike wurin mutanen Makka, malamai ba san a faɗi wane ne ko ai kaza, sai wani mutum ya je ilimi cikin karatu ya samu, domin yawan faɗin zai iya sa wani mai raunin zuciya ya raina wani mai girma cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu sahabbai in suka zo, malaman mu in suka zo wajen irin wannan karatun tsallake shi suke ko su yi shi da alghazu, ta yadda sai almajirin ilimi zai fahimci me ake magana akai. Su kuma yan bana bakwai sai su ɗauka wai ba a san karatun ba ne saboda an tsallake. A'a, an fi muhimmanta ladabin ne akan ilimin. An fi muhimmanta ladabin ne, domin za ka yi mutum zai iya ilimi, iliminsa ya kai shi wuta, amma mutum ba zai ladabi, ladabinsa ya kai shi wuta ba. Ko? To saboda haka sai ka tambaye shi me yasa yayi. Idan kuma babu daman tambaya, to sai ka yi ƙoƙari ka bincika ka ga shin wannan abin yana da wata fassara mai kyau, za a iya fahimtar shi ta wata mahanga mai kyau. In akwai mahanga mai kyau, komin rauninta, kai tashabbusi da ita, ka ce kila haka yake nufi, la'allahu yuridu hada, la'allahu yaqsudu hada, sai ka ce kila kaza yake nufi na alkhairi, to ni na riƙe wannan ma'anan mai kyau. Sauran ma'anona marasu kyau fa, dama abin da Allah ya yi maka umarni da shi shine ka kyautata wa mu'mini zato. Ina fata mun fahimta. Da haka magana na naɗa su ba yana nufin cewa an buɗe kofan kawai mu zama muna da ma'aunan auna mazaje ba shikenan. To ta yaya za ka auna mazaje alhali ma'auninka na awon dusa da duwatsu ne, su kuma gwalagwalai ne? Ya za a yi a auna gwal da ma'aunin ƙarfe da dutse? Zai aunu? Su gwal ne ko?
Yasa arifai suke cewa qif haythu waqafu thumma fassir. Ka shiga ka ga abin da suka gani, ka taka matakin da suka taka, sannan sai ka ce to kaza sun yi daidai ko kaza ba su yi daidai ba. Amma sun riga sun bar tekun sun tsallaka. Taraknal bihara zakhirati wara'ana fa min aina yadrin nasu anna tawajjahna. Sun bar tekun sun tsallaka sun tafi, kai kana nan bakin teku, ba jirgi, ba kwale-kwale, babu iya su. Sannan kuma wai ka riƙa ƙoƙarin bayanin wai sun bi hanyar da ba daidai ba ko sun bi hanyar daidai. Sun fa tsallake teku, su jawazul qantar. Ina fata mun fahimta. Amma kuma wannan ba yana nufin mutum ya yi abin da ba daidai ba a iya fahimtanka ka bi shi cikin ba daidan nan ba. Ba wanda Allah ya yi maka umarni da wajabcin bin shi akan abin da kake ganin ba daidai ba sai manzo. Amma mafi ƙarancin abin da shari'a ke nema daga wajenka ga abin da kaga ba daidai ba ne mutum ya yi, sallama masa. Ƙila yana da ilimin da baka da shi, ka bar shi da abinsa. Ƙila ya riski abin da baka riska ba, ka bar shi da riskansa. Amma in ba manzo ba, wanda aka watan an ce manzo a nan za a iya cewa ga Hadiru waliyi ne a fi arjahil aqwal, amma a nan Hadiru wa manzo ne ga Annabi Musa a cikin wannan waƙi'ar. Ban san ko an fahimta ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ne yewa Annabi Musa umarnin biyayya gare shi. Saboda haka duk da waliyi ne, a nan shi ina wannan magana, ina tuna wata magana da ya ce waliyi ne manzo, sai na tuna magana Ibnu Arabi da ta rikita wasu. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqal rasuli wa dunal wali. Suka ce wai ya za a yi a ce wai manzo ma annabi bai kai waliyi ba, annabi ya fi manzo bai kai waliyi ba. Wato jahilci da kuma in ba a je wajen ma'abuta abu ba, haka za a yi ta haɗaka. Shi makamai na kusanci da Allah dawa'ir ne. Markazu da'ira shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da'irar da ke kan bayan wannan kai tsaye mafi kusanci da wannan ita ce da'irar manzanni. Da'irar da ke kai tsaye bayan wannan ita ce da'irar annabawa. Da'irar da ke kai tsaye bayan wannan ita ce da'irar waliyai. To yanzu a nan makamun nubuwati a ina take? Ba fuwaiƙar rasuli fuwaiƙa da'iratin rusulin lati fauka a markazi nuqtati da'ira ba, wa dunal waliyyi duna da'irar kubra da'iratin wilaya wanda take kewaye take sama take bayan makamun nubuwa ba? Shikenan fa maganan fa. To amma fa sai a wajen malami za a ji. In ba a je wajen malami ba shikenan sai a ce ai kamar maganan Abu Yazid al-Bastami ne ko hudna biharan ko buhuran al-anbiya wuqufun bi sahilihi. A ce la ilaha illallah, shikenan ya ce ko bisa wahili. Ya ce wasu sun kutsa tekun da annabawa na tsaye a gefe su a me ake cewa sahil, a bakin gaba, a gaɓoɓan tekun, su kamar sun wuce manzanni kenan. A'a, a'a, yanzu ka je duk wajen swimming pool na zamani da ake yi, idan yara na wanka, in dai irin manyan wurare ne na swimming pool, za a ga wasu gwanayen wanka suna tsatsaya a gefe-gefe, ko ba haka ba ne? Lokacin zamanin Abu Yazid kila ba wannan, amma ka san shi wali yana kallo ne da kallon kallatarwan Allah, ko fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi. Saboda haka shi yasa za ga wali sai ya riƙa magana akan abin da bai zo ba kwata kwata. Na ga wani wuri a Ihya Ulumuddin, al-Imam al-Ghazali yana maganan wayan nan, Hadda su Bluetooth ɗin nan, da yanda za a haɗa wata waya da wata waya, wannan ta ɗauki abin da ke cikin wannan, da screen, yanda yake da screen. Wallahi yana ta bayani cikin Ihya Ulumuddin da screen ɗin nan, wani gilasai ne za su zo, in aka haɗa wannan gilasin da wannan, sai wannan ya kwashe na cikin wannan, ko a'a, sai wannan ya riƙa iya saduwa da wannan. Shekara kusan 1000 da suka wuce Al-Imamul Ghazali ke wannan bayanin. Saboda mene? Saboda abin da suke. Ibnu Arabi Al-Hatimi shi ma ba haka ya ta bayanin motoci ba? Aka yi ta mamaki, wai an ce inda safina ta la tajri alal yabis, ya ce shi ba haka ya gani ba. A me ake cewa, a marakizul khafa na Allah subhanahu wataala, dawa'irul khafa na Allah, shi ya ga wani abu daban ba wannan ba. Shi ya ga jiragen ruwa amma da tayoyi hurhudu suna tafiya akan yabis, akan barru. Shi ya gani. An ce wai jirgin ruwa ba ta tafiya sai a teku, ko? Yace a shi ya ga jirgin ruwa tana tafiya akan ƙasa, akan ƙasan nan, amma ya ganta da wasu tawi, har ya zana a cikin littafin shi, ya zana hoton, sai ya zana kamar mota. Ya ce ga abin da ya gani, ga abin da Allah ya nuna masa. Wato shi matsalan abin, wanda bai gani ba sai ya ɗauka ba a gani. Wanda bai gani ba sai ya ɗauka ba a gani. Ka manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tsayawa tsayuwa ɗaya, tsayuwa ɗaya akan mimbari, ya ba al'umma labarin duk abin da zai faru har tashin kiyama duka, tsayuwa ɗaya. To wannan fa duka abin da yake haifar da shi, bawa ya zama na Allah, sai Allah ya buɗe basiransa, ya buɗe riskansa, ya buɗe idrakinsa, ya buɗe zuciyansa, sai ya riƙa ji, yana gani, yana tasarrufi da sarrafawar Allah subhanahu wa ta'ala mara iyaka. Don haka yan uwa, mu kyautata zatonmu da waliyai bayan Allah salihai, don abin da Allah ya mana umarni da shi kenan. Abin da Allah ya mana umarni da shi, kyautata zato. Kuma shi muka gani a cikin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum yana shan giya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba abin da na sani akan shi sai masoyin Allah ne, masoyin manzan Allah. Mashayin giya, amma shi manzan Allah ya ce ni shi ne masa masoyin Allah ne, masoyin manzan Allah. Ko to ka balle kuma musalli. Fama zannu bil abdi alladhi tula aishihi bi Ahmad masrurun wa mata muwahhida, balle al musalli as-sa'im al muzakki. So da in kana son zama lafiya, kuma shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta koya mana, rubba ash'asa akbara dhi timraini madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah al abar. Haka abin ba wai sai mai kashafi ne, mai basira ne yake gani, amma in ba haka ba za ka gan shi mutum kamar sauran mutane, amma kamar yadda nace shi gol ne, sauran mutane duwatsu ne. Saboda yan uwa, mu shagala da abin da ya ishe mu, da abin da ke gabanmu, mu kyautata zato ga bayin Allah subhanahu wataala gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ba zai taba kama ka da laifin kyautata zato ba. Ba zai taba kama ka da laifi dan ka kyautata wa wani bawan Allah zato ba. Kuma in ka kyautata wa bawan Allah zato, ko ba hakan yake ba, sai Allah ya baka ladan kyautata zatonka, ya sa wannan abin tare da shi, da wannan gwargwadon wannan zaton naka, shi a bar shi yanda yake, kai kuma ka amfana da shi. Shine abin da nake nufi. Da yawa, da yawa daga muridai masu kyautata zato da jagororinsu sun fi jagororin kusanci da Allah. Da yawa sun fi jagororin zama na Allah, amma sai Allah ya amfani wannan muridin da kyakkyawan zaton shi da wannan bawan Allah, sai ya kai shi inda yake so ɗin ta dalilin haka. Akwai kisoshi da yawa wanda ya saura karanta Majalisu Zariya na Shehu ya san Shehu ya ba da irin wannan misalan waɗannan kisoshin. Saboda haka yan uwa, mu kyautata zato da bayan Allah subhanahu wataala, mu shagala da abin da yake gabanmu. Abin da yake gabanmu, mu ba masu hukunci ne, Allah bai aje mu masu hukunci akan mutane ba. Idan kana makamin qada, kai alkali ne ko kai Hakim ne, to shikenan, Sai ka tsayar da hukunci kan mutane da abin da ka gani. Umirna an nahkuma biz zawahir, ko wallahu yatawalla sara'ir. Wani ana maganan hukum ne, ana maganan maqamul qada ne, sai kai hukunci. Amma a babin kyautar zato, abin da ake nema da mu'mini sai dai idan ammarat, kuma har shi ma abin da ake so in kai mu'mini ne sai kai hukunci akan aiki. Shi yasa ake cewa Allah subhanahu wataala baya kin zawat, yana kin a'mal. Duk alqur'ani ba inda zaka ji Allah ya ce Allah yana kin wani, sai dai Allah yana kin masu sifa kaza, Allah yana kin masu halaye kaza, Allah yana kin masu aikata kaza. Ina fatan mun fahimta. Sura ke uwa, mu koyi waɗannan kyawawan ɗabi'u, mu koyi waɗannan kyawawan halaye, mu zama ambasadoji nagari na Allah subhanahu wa ta'ala, ambasadoji nagari na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Balle wanda ya sami kanshi a yanayi, duk fa mutumin da yake gari irin Abuja ana cakuɗa musulmai da wanda ba musulmi ba, to shi zunubin sa ba daidai da zunubin mutumin da yake garin da zalla musulmai ba ne. Shi in ya saba wa Allah, laifin da Allah zai rubuta masa ba daidai da na wanda yake garin da zalla musulmai ba ne, domin shi laifinsa yana ƙara nisantar da wasu daga kusantar musulunci, yana ƙara nisantar da wasu. Shin da aka ke jin a ce an yi magana mara kyau a janabin manzan Allah, wani ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya sani ne shi? Ko maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani? Ko alƙur'ani ya karanta ya san bayanan alƙur'ani? Abin da ya sani kawai shine ni da kai masu cewa muna bin manzan Allah da halayenmu da ayyukanmu da ɗabi'unmu, ya yi hukunci, ya yi abin da ya yi na su'ul adabi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma mun san haɗarin mutum ya zama shine dalilin da zai zama ya yi saddin mutane daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya jawo sun yi ɓatanci ga janabin Allah ko janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka yan uwa, na zaci a ka'ida zan yi minti 15, gashi har na yi wajen 35 ko fiye da haka. Ban so in tsawaita ba kwata-kwata saboda muna tare da malamai sosai wanda wallahi jazakallahu khair. Ni ma ina so in ji daga wajensu, kuma yanzu haka akan hanyar tafiya nake, yanzu haka daga nan garin zan bari. So a yafe mu, a za mu saurara daga wajen waɗannan malamai bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna tare da kasunan jagoran tafiya Malam Mustapha Adinga, to amma shi an ɗan saba da shi a nan, an ɗan san shi, har an fi sanin shi ma a kanmu gaba ɗaya saboda himmansa da yadda tabarakallah yake da ƙoƙarin sada zumunci da ƙoƙarin yaɗa alkhairi. Muna tare da Dr. Usama a damana, shi kan ba a san shi ba sosai amma gwarzon malami ne. Ga sunan malaman ne, ga sunan tabarakallah, ga Sayyidi Sulaiman, shi ma babban malami ne, duk da yana shiga na 'yan gayu, yana ta aske gemu, baya so farin gashin ya fito, kuma yana ta kwalliya, ko ba mu san sirrin ba dai. Ga Sayyid Munir Koza, kowa ya san dai Sayyid Munir Adam Koza, Allah ya saka mashi da alkhairi. A shi ma da yawa ba san shi ba a fuska, to ina ganin kowa zai haƙura mu ba Sayyid Munir, amma kada ya ce mana a yi haƙuri, a yi haƙuri dan Allah. In ya ce mana haka, to gobe ba za mu ƙara zuwa da shi inda za mu je majalisi ba. Muna roƙon ya mana majalisi ne don Allah, don Annabi, ya mana majalisi. Duk sauran malaman za su haƙura a bashi minti 15 ko 20 ko 30 ya mana majalisi. Ga Malam Muhtar, shi ma namijin malami ne, ga alaramma Malam Yusuf, ga dai alarammomi da malamai. To amma dai mu bar wa Malam Munir dama, ga Imam Malam Alaramma Malam Hayatuddin, duk muna tare da su cikin tafiya. Amma dai ina roƙon a bar wa duk manyan malamai ne, su ya kamata a ce muna rakawa, kowannensu ya kai mu tashi mu raka shi. To amma dai ina roƙon a ba Saidi Munir dama ya jiyar da mu daga abin da Allah subhanahu wataala ya sare masa na kalmomi Ga 'yan uwa domin iƙazin himam ɗinsu. Allah ya saka da alkhairi. Ba sharaɗi ba ne kuma sai ya gina akan abin da nake magana akai. Ni magana nawa ga yanan ne kawai a watse, a tsinci abin da za a iya tsinta. Don haka ya mai da hankali akan abin da yake so ya zaɓa. Duk abin da ya faɗi wanda zai amfani al'umma alkhairi ne. Mun gode.
Ilahi akbar. A haba. Da Allah akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, subhanallah, to ina cewa dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Subhanallah, na ma rasa ta ina zan fara yin magana, amma dai alhamdulillahi bisa izinin da Maulana ya yi, kamar dai yadda aka sani, magana a gaban Maulana abu ne da zai mun wahala ƙwarar gaske. To amma kuma don umarni kuma ba yadda zan iya in saba daga abin da aka sanya ni. Ina fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya bani taufiki cikin abin da zan faɗa. Babban abin da na san koyaushe ya kamata mu mayar da hankali a cikin shi, musamman kamar yadda Maulana ya faɗa, mu 'yan ɗariƙa masu danganta kanmu da Shehu radiyallahu anhu, akwai abubuwa da kamar yanzu nan Maulana ya yi ishara zuwa ga wannan abin. Mafi yawa masu yi ɓatanci wa janabin Shehu radiyallahu anhu da inkarin duk da ake yi yana haifuwa ne daga ayyukan da mu muke yi. So da yawa za ka ga mutum ya zo ya ce shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, almajirin Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, jikin rigan shi hoton Shehu, gidan shi hoton Shehu, motan shi hoton Shehu, in an yi magana ya ce Shehu, amma kuma yana munana ayyuka. Wato abinda hakan saƙo ne fa yake isarwa wasu mutane da suke gefe, suna ta jin labarin shehun nan da ake faɗa amma ba su san shi ba, ba su san ina za su je su same shi ba. Don haka wanda ya ce shi na Shehu ne, shi za a kalla. Duk abin da aka gani ya yi, to ya isar da sako cewa wannan shehun da nake ta faɗa muku aikin da yake kenan. Wannan fa shine abin da mutane suke kallo. Don haka yau idan aka ganka da hoton Shehu ka je ka yi ha'inci, aka ganka da hoton Shehu ka je ka yi zamba, aka ganka da hoton Shehu ka je ka yi wani ayyuka na cutarwa ko na saɓa wa Allah tabaraka wa ta'ala, to wanda bai san Shehu Ibrahim ba, labarin Shehu Ibrahim yake ji, da ya kalle ka sai ce a'a, ashe wannan shehun da kake so, tun da naga irin ayyukanka, to irin abin da kake yi kenan. Dan haka me muke bukata? Abin da muke bukata shine dawowa kan hanyar da Shehu radiyallahu anhu ya bi. Shehu radiyallahu anhu yana faɗa a cikin risalar shi wadda shahararriya ce dukkaninmu mun sani, yana cewa man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali bi imtisalil awamiri wa tarkil bi imtisalil ma'amurati wa tarkil manhiyat fi zahir wal batini. Duk mutumin da yake so ya kasance tare da ni a cikin halina, to ya bi irin hanyar da na bi. Kar ya yarda ya yi wani aiki sai irin aikin da ni nake yi. Kar ya faɗi wani zance sai irin zancen da ni nake yi. Ya ce ni kuma ko da baka ganni ba, labari na kake ji, kake so ka gane wani irin aiki nake ko wani irin zantuka nake yi, to na bar maka ma'auni. Shine duk abin da ka ji Allah ya yi umarni, manzan Allah ya yi umarni cewa a aikata, to shine irin aikin da nake yi. Duk abin da ka ji Allah ya yi umarni, manzan Allah ya yi umarni ya ce a faɗa, to shine irin abin da nake faɗa. Duk abin da ka ji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a bari kar a aikata, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari kar a aikata, to bana aikata wannan aikin. Haka idan ya hana a faɗa, to ni ma bana faɗa. Dan haka wajibinmu na farko Shine idan har da gaske da'awar soyayyar da muke yi ga janabin Shehu gaskiya ce, to sai mun da mun yi aiki irin nashi. Kamar yadda a cikin wannan wasiƙar da ya har wa yau Shehu radiyallahu anhu ke cewa kathirun minan nasi yadda'una al-intisaba ilaina. Kaga a nan Shehu radiyallahu anhu bai ce kathirun minan nasi yantasibuna ilaina ba, sai ce yadda'una al-intisaba. Ashe da yawa da'awa ce, da'awar cewa suna da dangane da Shehu radiyallahu anhu na muridantaka ko na soyayya ko wani abu. Amma Shehu radiyallahu anhu ya ce idan har yadda ake bani labari halayen wasu daga cikin muridai, halayen wasu daga cikin masoya, in har yadda ake ban labarin haka abin yake faruwa, to lalle da aike ka neman muridi na har kara aike ka neman jarzaiba. Ya ce muridi huwa a awazu min al-kibrit al-ahmar in kana al-amru kama wasabtum. Inda yadda kuka ban labari abubuwa na faruwa cikin yan uwa, ka tuna fa wannan yana faruwa ne tun zamanin Shehu radiyallahu anhu. Na sani kuma duk masu sauraro za su gaskata ni cewa yadda yanzu lamurra suka gurɓata, suka canza, suka juya, suka ƙara lalacewa da sunan da'awar san Shehu da keta lamurran shari'a, abin ya wuce wancan zamanin. Shehu radiyallahu anhu ya yi misali da Abdullahi Jafaru a wancan lokacin, har ya yi wasiƙa ya ambaci sunan Abdullahi Jafaru, wanda wasiƙa tana cikin Sa'adatul Anam li aqwali Sheikh Islam, wanda Maulana Imam Tijani Sisi ya tattara. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa cewa kar ka yi tunanin dan kana ɗan ɗariƙa Shehu Tijani ka riga ka aminta. Ya ce ai tafiyan sufaye ba yau ba ne ba, da yawa suke yin tafiya sai sun yi kai wani matsayin da ake ganin matsayi ne na tsira, amma Allah ya musu salbi. Ya ce an yi da yawa. Sai ce to kamar a wannan zamanin mu ma akwai Abdullahi Jafaru. Ya ce matsarudun anna, matsarudun an tariqati tijaniyati, matsarudun anil millatil muhammadiyyati. Sai ce wa kullu man sahibahu fa huwa ma fi dhalika. Abdullahi Jafar, to mu sani yau Abdullahi Jafar da zai dawo a wannan rayuwar ya iske yanda waɗansu suke yin abubuwa da sunan alaƙa da Shehu ko soyayya Shehu ko kuma sanin Allah ko wani abu da suke faɗa ɗin nan, to shi wallahi sai ya yi mamaki, ashe duk abin da ya yi ma bai yi komai ba na saɓawa dangane da abin da yake faruwa yanzu. To don haka abin da ya sa nake wannan maganan daidai gabar da Maulana ne radiyallahu anhu ya yi maganan cewa duk mutumin da yake garin da ba duka ne musulmi ba, to kada ya ɗauka zunubin shi daidai yake da na sauran mutanen da suke a garin musulmi, saboda shi wannan laifin shi mafi girman abin da zai jawo shine ya hana wasu zuwa hanyar Allah. Kamar da Shehu radiyallahu a ƙarshen wannan wasikar ta Risalatul Muntaqim ya faɗa, ya ce da yawa ayyukan wasu shi yake datse mutane daga shiga harkan sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce to wanda duk ya zama shine sanadiyar hana wani bawa zuwa ga Allah, sai ce da shi da munkiri a wajena duk ɗaya ne, in ji Shehu radiyallahu anhu. Izan ashe duk mutumin da zai zo ya ce yana son Shehu Ibrahim, baya aiki irin na Shehu Ibrahim, to kar ya ƙara zagin wani munkiri, kar ya ƙara cewa munkiri wani alatsi ne mai yaƙi Shehu, kai ma alatsi ne ma, saboda ka ja an ƙi Shehu. Don haka dole sai mun dawo mun sake komawa, kamar yadda nake yawan faɗa, alhamdulillah, Shehu radiyallahu anhu inda muka gode wa Allah shine shehun da a wannan zamanin ba ma buƙatar sai wani ya ba mu labarin shi, tunda ya yi rubuce-rubuce. Ko ma wane ne kake ganin ya ba da labari ya inganta bai inganta ba, ko ma littafin Shehu ya yi rubuce-rubuce, a nan za ka san Shehu haƙiƙa daga bakin shi, daga alƙalamin shi. Duk mu ƙyale cewa wane da musamman yanzu a wannan zamanin wanda mafi yawan abin da ya fi burge muridai shine a zo a yi ta ba da labarin karamomin ƙarya da labarurruka waɗanda kwata-kwata ba gaskiya ba ne, da tunanin ko soyayya ko karama ko wani abu wanda ha'inci ne daga waɗansu masu da'awan jagoranci. Yanzu misali, matasa su zo su shirya taron maulidi ko su shirya taron wata muhadara, su zaɓe ka ƙila daga garinku ko daga wani gari daban, su ce Shehu wane ne muke so ya zo ya amfanar da mu a wannan taron da muke so mu amfana, al'umma su amfana. A yi ta ɗawainiyan gayyato ka, sai ka zo ka tara duk mutanen nan, sun ba da lokacinsu, sun ba da dukiyansu, sun ba da attention ɗinsu saboda kai. Sai ka hau mumbari baka faɗa musu wani abu na amfani guda ɗaya ba, sai kai ta musu ƙarya, wai saboda kawai kila za a yi jazaba, saboda mu ma muridan an fahimce mu, duk lokacin da za a kora mu zuwa ga Allah sai a ga duk abubuwan lakan mu duk ba ƙwari. Amma da za a koma irin waɗannan khurafa ɗin da Akazib ɗin na ai ta cewa ai wani lokaci shehu yayi kaza, sai ka ji malam masallaci ya tashi kamar duniya za ta miƙe in ya shikenan. Wannan ha'inci ne, wannan cutar da rayuwa ne. Don haka wajibinmu da mu muridai da waɗanda suke irin wannan ayyukan da sunan jagorori, don Allah mu aje huzuzun nafs gabaki ɗaya, mu zo mu bi wannan hanyar da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa. Shi dai hanyar shi ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa barin wani abu na shari'ar manzan Allah ba da niyya da nufi. Tafiyan shiga baki ɗaya shine koyi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma yake yi mana wasiya, yake kiran mu dukkan mu gabaki ɗaya, yana ce mana tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Ka yi riko da gezar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi tafarkokin manzan Allah. Duk wani abu na ƙagi da kanka na muhdathatul umur, ka bar su, ka guje su. Wannan fa shine kiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine nahajin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Nahajin ce wannan soyayya tana da amfani. Wajibi ne mu dawo mu bi tafarkin nan na sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma koyaushe dan Allah mu daina yarda ana ce mana wai akwai wasu mutane sunansu ahlus sunna, wasu mutane daban wanda ba mu ba. Ahlus sunna sunanmu ne, mu ma mu daina kyamar wannan sunan. Mu ne ahlus sunna wal jama'a. Wannan musalah din da aka kawo wai ahlus sunna da yan bid'a, zalunci ne, kirkirarren al'amari ne kawai dan a rudar da kwakwalan waɗanda suka yi nisa da ilimi, suka yi nisa da addini. Shi ma bid'a ne, Maulana, shi ma bid'a ne. Don haka mu ne ahlus sunna wal jama'a, kuma jagororinmu gabaki ɗaya kiransu akan sunnar manzon Allah ne. Amma zan faɗi wani abu, ina roƙo amun afuwa, don Allah amun afuwa. Akwai inda nake tunanin ƙila za a iya ɗan dakatar da ni, amma duk da haka zan faɗa, ai mun afuwa. Dukkan lamari idan ya tafi, duk kyawun shi, tsawon lokaci yana sanyawa a riƙa samun canje-canje, a riƙa samun kusakurai suna ta shigowa, ƙila ma har wata rana a wayi gari wannan tsarkakakkiyar tafiyar a bi bayanta da khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'u shahawat. Wannan sunnar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Dan haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin addinin nan duk bayan shekara 100 Allah tabaraka wa ta'ala yana aiko da wanda zai jaddada musu lamarin addinin su. To ni idan na ga lamurra sun kai yadda sai kai yanzu a cikin yan uwa na abubuwan da suke faruwa masu ciyo, akwai wata bishara da take zo min a raina. Shine idan muka ɗauka daga bayyanan faidan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu zuwa yanzu, gab muke da shekara 100. Ashe labudda yanzu ya kai lokacin da za a riƙa samun wannan kusakuran da wannan canje-canjen abubuwan. Tamaman an kusa canjawa daga abin da Shehu Ibrahim ya bar al'umma akai, an kusa bari duka gaba ɗaya. To ɗarin ce ta taho. Don haka labudda sai an samar da tajdidi. Lokacin tajdidin ne ya zo. Kuma alhamdulillahi, ba tare da kama suna ba, yan uwa sun san yanzu irin zamanin da muke ciki, an san guguwar da take kaɗawa. Kafin batsewar shekara 100 da bayyanan faidan Shehu radiyallahu anhu, in Allah ya yarda za a ga abin da zai wa kowa daɗi. Za a sake kora mutane zuwa ga Allah yadda Shehu radiyallahu anhu ya kora su. Wal mutaqasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahuna, to haqiqa ilahina, ila hadratil barrir rahim ilahina. Abin yana tafe, kuma mai wancan sunan ne zai sake. Dan haka roƙonmu da muke yi wa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu muna cikin wannan inuwar da za a yi wannan tafiyan tare da mu, ya sanya mu muna cikin as-sabiquna al-awwaluna na mubaya'a ga jagorancin wannan alkhairin da muke kallo. Haƙiƙa hadarin alkhairi ya haɗo, ya gangama, yana cida, yana walƙiya, ba abin da ya rage illa ganin ɓallewar ruwa an fara yayyafi. Abin da za ku gani gaba, wa marratan ukhra tarawna ajaba min faidi zal khatmi imamin nujaba. Allah ya ƙara musu kusanci, Allah ya ƙara musu yadda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Masha Allah, masha Allah, tabarakallah, tabarakallah. Allah ya saka da alkhairi. Wato shi mun dai ji karatu. Abin ana ɗibowa har ka rasa daga ina ake ɗibowa. To amma abu ya zama daga taskan Allah ne.
Mare iyaka babu mamaki. Shi lamarin tajdidin musulunci kamar lamarin wato ginin musuluncin ne. Kowanne daga cikinmu gaba ne daga cikin gaɓoɓin wannan tajdidin. Kowanne yana ba da gudunmuwansa a cikinsa gwargwadon abin da Allah ya sakhare shi don shi. Allah Ubangiji ya samu mu zama rundunar wannan tajdidi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na Shehu radiyallahu anhu. Allah ya ƙara mana ta'alluqi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ta farin ciki da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama tobula daga cikin tobulan ginin addinin musulunci, ginin ɗariƙan Shehu Tijjani, ginin faidan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kamar yadda suka nufa da ginin, ba kamar yadda aka canza ginin aka mai da su ba. Allah ya taimake mu. A lokaci ya ja kuma dama lokacin isha'i yayi. Ban sani ba idan an yi izini to za mu nemi a Dr. Usama Magaji Imam saboda amfani da lokaci, amma da Allah su nisanci tarkizi akan ashkhas, su mai da hankali akan maudu a koda minti 3. Sannan bayan nan kuma Saidi Malam Mukhtar shi ma don Allah koda minti 3, in suka kai biyar biyar bai ɓaci ba. Wa in zittumu fallahu akramu za'ide. Allah ya saka da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babu abin da ya saura da za a faɗa, amma in ya zama sai an yi magana ɗin babu makawa, to illa mutum ya ɗan samu wani gaba cikin maganan Maulana ya ƙara jawo hankalin 'yan uwa a kai. Dama dai shi lamarin gaba ɗaya addini ne, kuma wannan addini Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kuma mun ji a harshen Sayyidina Rasulullahi bayan Allah ya ce mana wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah bai san wani abu ba wanda sunan shi bauta in banda addinin musulunci. Bi ma'ana kenan Allah bai san yana da wasu bayi masu bauta masa ba in banda musulmai. To ɗariƙa gaba ɗayanta khadima ce ga musulunci. Me yanzu alal misal nan gashi muna zaune, ga wasu 'yan uwa suna tsaye suna ta samun wani daraha, suna fifita, ma'ana suna agaji, suna taimakawa. To dole ne ya zamanto a cikin al'umma an samu wasu zakakurai wanda yake lamarinsu gaba ɗaya shine abin da ya damu lamarinsu, abin da ya dame su gaba ɗaya shine lamarin addinin musulunci. Ɗariƙa ta zo ne ta kiyaye wannan gidan na musulunci. Allah ya riga ya faɗa mana cewa muna da a'ada wanda yake ba za su bar mu ba. Babban a'ada shine zuciyarmu. Ita wannan zuciyar da yana take cancanzawa, take zama daga kaza zuwa kaza, kalbu, nafsu, haka ai ba za ta bar ɗan adam yana rayuwa haka ba. To don haka faɗan daga cikin gida aka fara shi. Zuciyan in ta gyaru, sauran duka abubuwa zai gyaru. In ta ɓaci, daga nan ne ake samun isha na anwar, daga nan kuma ake samun dana'is na lalacewa. To don haka ana buƙatan ita zuciyar a kiyaye ta. Kiyayewan zuciya shine tabbatar ruhi, ruhi kuma shine musulunci. To kaga in ka ɗauki wannan ma'aunin ka koma da shi cikin ɗariƙa, abin da zai baka kenan. Ashe ita ɗariƙan Tijaniya ta zo ne ta samar da kariya a lamarin musulunci. Mutane za su yi sallah, za su yi azumi, za su yi zakka, za su yi hajji. Wannan sunansa musulunci, ma'ana mataki ne cikin matakan da Allah yake so a wuce. In aka shigo cikin musulunci to ana so a yi ta tafiya, kuma ana so a yi ta tafiya. Tafiyan nan yana buƙatar mene? Kayan aiki da jagorori a cikin aikin. Don haka yadda ake da'awa a shigo cikin musulunci, to kuma ana buƙatar musulman a su ƙara samun nagarta. Wannan nagartan aiki ne da ya shafi aikin zuciya.
Sallan da azumin da zakkan da muke ta kai da komawa a kai, kamar yadda Maulana ya faɗa, harakatu ne da aqwal da af'alu, to su fassara a aikace. Lokacin da ka tsaya kyam a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, ka fuskanci Allah, kai ka bara ka ce Allahu akbar, wannan tsayawan haka haka ake so ka zama mustaqimi har Allah ya karɓi ranka. Fastaqim kama umirta. Wannan abu da tsayawan yake nuni kenan. To kaga kenan wannan abubuwan ba za ka same shi ba sai ka zo wurin arbabul qulub. Yanda malamai suke faɗa mana, ɗan adam yana buƙatar likita. Likitan nan akwai wanda sai ka an baka appointment, ka biya kuɗi, ka an baka kati, ka je ka zauna ka gan shi. In kuma ka saurare shi, zai faɗa maka ga damuwarka, ga damuwar, ga damuwarka duka. Ba za ka ɓata rai ka ce dan me likita ya ci ma fuska ba. Za ka gode ne maka gode ka ƙara ba da wani abu ko? To ina ga wanda zai biyo ka ya ce ga yanda za ka yi, ga yanda ka gyara addininka, bai buƙatar komai a wurinka. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Saka alhamdulillah muna buƙatar irin wannan zama ƙwarai da gaske. Al'umma tana buƙatar a tattaro ta, a dawo da ita inda take da hakika. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi mana bushara, kuma alhamdulillah addinin nan alaman cewa na Allah ne. Kullum ana ƙara samun haske, ana ƙara samun busharan cewa alhamdulillah gobe ya fi yau. Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, maganan babu tsari haka ya zo, magana a gabansu akwai nauyi ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Mukhtar, bismillah.
Ko in riƙe ka?
Eh, wannan sai ka riƙe wancan. Bar wannan a wuyan shi. Yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله. A bisa umarnin shehi, a ba mu umarni ne mu dan gaisa da ku dai. Dukkan maganganun da ake bukatan aji an ji daga bakinsu na zakkararwa ga 'yan uwa baki ɗaya musulmi. Illa abin da ya rage mana, kamar yadda muka ji, yi ƙoƙari mu aikata. Wannan tafiya ta Kafilatul Mahabba manufanta kenan. Wannan baitin da Maulana Saidi Munir ya kawo na Shehu radiyallahu anhu na walummatu qasdi fihim wa ana asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Kullum muradin shehu ya tasa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai su zuwa halaran Allah. To haka magadan shehu na gaskiya suke, haka suke su ma kullum hanyar da shehun ya bi ita suke bi. Don haka maulanmu ya jawo hankalinmu a wannan zama sosai kan cewa mu kula da abin da ya shafi ilimi, da shi ne ake samun dukkanin abin da ake nema na sanin Allah da iya bin Allah ɗin. Kuma haka malamai suka faɗa, la udhura li ahadin bil jahali ma'a wujudil ulama'i. Ba wanda ya isa ya kawo ma Allah hanzarin ban sani ba tun daga malamai ya rayu da su. Ko tun daga malamai ya rayu da su. To alhamdulillahi mun sani kowannen mu nan ba sai an gaya masa ba zuwan maulanmu a ƙasarmu Najeriya, garuruwa daban-daban ga zawaya na muna da su manya-manya sun haihu, ‘ya'yansu sun haihu, jikokinsu sun haihu, kuma Allah ya baza su a ko'ina. So abin da ya rage mana, kowa ya kama wanda zai kama, zai masa jagora zuwa ga Allah. Dan mutum ya zama bai yi haka ba, to sai dai a yi masa irin abin da malamai suka ce ɗin nan, wai wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu shifa'i wa ma ilaihi wusulu kal isi fil bayda'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa ru'usiha mahmulu. So tunda Allah ya azurta mu da malamai ɗin nan, gaskiyan magana mu mai da hankali sha daga wajen su. Duk abin da za mu yi na addini, ko in ce duk abin da muke yi na addini, musamman mu mabiya ɗarikun sufaye, babu abin da baya da hujja ingantacciya. Rashin sanin hujja daga wajenmu ne.
Shi yasa har masu inkarin suke yin inkari, suke ganin kuma kaman a inkarin su akwai riba. Ai madal inkaru wa madal jawab, duk wani abin da za a faɗa akwai amsan shi. Da haka mu kusanci malamanmu a duk inda suke, mu san abin da muke yi shine addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Da haka maganganun maulanmu sun haska mana, ba abin da wani zai iya faɗa a nan wurin sai dai mun dan gaisa da ku. Fatan Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ban mu da su, Allah ya ƙara musu kusanci da manzon Allah da shehu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Na ji wani labari mai daɗi ƙwarai. Wallahi ina wa wanda suka sami daman amfana da wannan alkhairin ina taya su murna. An ce min an tsara Sayyidi Mukhtar da ya gama majalisi yanzu zai fara karatu a wannan masallaci, zai zama cikin malaman da za su ci gaba da bada gudunmuwa na karantarwa. Wallahi, wallahi ina wa almajiran ilimi albishir, kuma ina kiransu da su natsu su amfana da abin da yake tare da su, a wato da yake tare da wannan malami da sauran malamai duka da suke jagoranci. Ina da wani abu, ba abin da ya kamata sai na faɗa ba ne, amma zan faɗa. Idan har ya kai wa ni da kaina na ce wane ya kamata ya zama mai kira zuwa ga Allah ko ya kamata ya shiga cikin wani aiki, to sai na wuce da matakai aƙalla guda biyu muhimmai. Na farko, bibiyar rayuwansa gwargwado, in ga yaya alaƙan karatunsa da aikinsa, ya alaƙan aƙwal ɗinsa da af'al ɗinsa da ahwal ɗinsa. Shin abin da yake faɗi da baki yana aikatawa? Shin abin da yake faɗi da bakin nan haka yake? Yaya halayensa, yaya ɗabi'unsa? Sannan istikhara, neman shiryarwan Allah kan cewa dan akwai abin da duk yadda za ka yi bibiya ba za ka iya sani ba. Allah shine masani, ya alamu sirra wa akhfa, ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. To saboda haka sai kuma komawa zuwa ga Allah da neman Allah ya shiryar zuwa ga alkhairi akan wannan niyyar, domin ina tsoron matuƙa na ayyana mutum a matsayin jagoran mutane cikin tafiya cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina tsoro matuƙa, ina taka tsantsan ƙwarai, domin idan ba a yi nasara ba, aka yi rashin sa'a, to zai iya zama dalili mai girma na halakan al'umma. Shi almajiri ko malami ba wai yana bin Allah kaɗai don wajibinsa ya bi Allah kaɗai ba, yana bin Allah kuma don idan kafansa ta zame halaka, waɗanda za su halaka suna da yawa saboda zamewan kafansa. Ba wai mu ma ba mu son wasu abubuwa na duniya, kila kuɗi, kila wasu abubuwa dai da ɗan adam yake so, ba mu so ba ne. Amma so da yawa muna duba consequences na aiki. Shin in muka tashi muka je muka ce za mu je neman kwangila a ofishin wani minista, ko aka gan mu a ofishin wani minista mun zo neman alfarma, shin mun kiyaye wa addini mutuncinsa ko mun zubar wa addini da mutunci? Tunda kiman mu an ce da addini muka sami kiman. Shin idan muka yi kaza mun kiyaye wa addini kimansa ko mun zubar wa addini da kima? Muna ji muna gani sai mu haɗe yawo mu haƙura. So da ba mu so ƙimar addini ta faɗi. Don haka ‘yan uwa, wallahi ku kwantar da hankalinku. In dai har muka ce wane ya cancanta, to wallahi iyakan ijtihadin mu kenan tsakaninmu da Allah, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana hukunci akan niyyarmu. Babu hazzun nafsi, ba an ce ne ya cancanta don ana da wata manufa ta rai ko wata so ta biyan bukatan kai.
A'a, kawai iyakan ijtihadin kenan tsakaninmu da Allah. Wannan shine hukuncinmu, abin da muka sani, abin da Allah ya ba mu iko, shi kuma Allah shine mafi sanin abin da ba mu sani ba. Don haka lallai ina kyautata zaton za a amfana ƙwarai da gaske da wannan bawan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya ba shi iko. Sannan kuma yan uwa, idan aka ce wani almajiri ne yana taimakan yan uwa wajen ilmantarwa, dan Allah kar mu riƙa manta cewan wani abu, wata hanya yake bi ya taho. Kar mu bar shi mabaraci. Don Allah kar mu bar shi mabaraci, kar mu bar shi ya kai lokacin da sai ya ce a taimake ni a bani kuɗin man da zan shiga mai, ko zan shiga mota, ko a taimake ni a nemo min taxin da zan shiga in je inda zan ba da ilimi. Kar mu bar shi mu ilja'insa zuwa ga bara gare mu. Mu kiyaye masa izzansa, mu kiyaye masa mutuncinsa, mu san kuma shi ba Asif ibn Barkhaya ba ne. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen wannan ziyara, ko in ce ƙarshen wannan muhadara, amma alkhairinta insha Allah ya fara kenan, kamar yadda Maulana ya ishara zuwa gare shi. Abubuwan da Kafilatul Mahabba take yi shine in bayan ta ziyarci wuri, kuma abin da aka yi a wurin ba iya ziyara ake a tafi da aka saba ba. Da yawa dai wanda suke tare da ayyukan Maulana sun san yanayin ayyukan shi, ayyuka ne wanda ake bibiya ƙwarai, bibiya ta yadda ka san ana bibiya da ta inda ba ka san ana bibiya ba. To Kafilatul Mahabba, zan iya tunawa cewa lokacin da na zo Abuja tun ba sunan Kafilatul Mahabba din a haka a ayyane, mun ina farkon zuwa Abuja ban yi wata 2 ba, shekara 7 kenan yanzu ake magana, ko 6 da wani abu misali. Muka je masallacin ɗan tumatur daidai, wanda tsarin gudanarwar masallacin ma ba irin tsarin wannan gudanarwar ba ne, yana da canji da irin wannan tsarin. Ina nufin jagororin wurin. Muka je ya yi majalisi kuma ya nemi cewa a sanya karatu, wanda dai alhamdulillah yanzu shekara 6 nan ne inda na fara karatu a Abuja. To kuma wannan duka cikin alkhairansa. Saboda haka mun nema, mun roƙa daga cikin izininsa cewa ya yi izini Saidi Muktar ya zama zai ba da rana guda ɗaya a sati domin gudanar da karatu a wannan masallaci. Tsarin ya za a gudanar da karatun, me za a karanta, wannan ya rage tsakanin shi da kwamitin masallaci. Kuma insha Allahu abin da ake da buƙata shine immediately wannan tsari ya fara. Sauran karatuka na masallaci kuma ga su an guda an kaddamarwa da Maulana. Da mun so a yi mitin bayan majalisi, to amma yanzu haka yana kan hanya zai yi tafiya, zai bar gari yanzu haka a daren nan. Saboda haka mitin din ba zai yi ba, amma yan uwa sun roƙa cewa za a nemi wata rana a ba su dama domin su je su zauna da shi don tattaunawa akan abin da ya shafi masallaci da ba da shawarwari da mulahazat da sauransu. Saboda haka ni ma ina taya mu murna da samuwar cewa insha Allahu za mu ƙara samun ƙari cikin 'yan uwa da suke ba da gudummawa a wannan masallaci. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya amfane mu da wannan tafiya. Ni kullum ina ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa ni cikin ɗaya daga cikin mabiyansa. Fatanmu da fatana da fatanmu gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana ikhlasi cikin wannan tafiya. Allah ya tsare mu zamewar ƙafa. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan tafiyar har gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Isharori dai sun nuna mana insha Allah hakan zai tabbata. Muna fatan su ma 'yan uwa Allah maɗaukakin sarki ya sa su zama haka alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala na abubuwa guda biyu da 'yan uwa suka nema, sun nemi a yi addu'a ga shi jagoran wannan wuri Alhaji Umaru Gostu da irin ƙoƙarin da yake yi na kulawa da abubuwa na addini da ɗariƙa, musamman a wannan wurin kullum da shi ake komai da komai na addini da ɗariƙa. To 'yan uwa sun nemi a yi mashi addu'a ta musamman. Abu na biyu kuma 'yan uwa sun nemi tajdidi. Ni ma ina cikin wanda muka nemi tajdidin kenan.
To shi babanmu Alhaji Umar, Allah ya kara masa lafiya. An ce barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Baffansa wanda ya ci sunansa, sati 3 da suka wuce ko 2, ina zaune a gaban a hadaran baina yadda shaikhi a Sheikh Ibrahim Salih Hussaini radiyallahu anhu arda, ba a gaba ba, baina yadaihi.
Sai ke ba da kissan alakarsa da wasu sadat na Nigeria. Sai ya kawo daga cikinsu, ya ce akwai Malam Umar Gosto wanda suka haɗu a Kaula a wajen Shehu radiyallahu anhu kamar shekara kusan 60 da suka wuce. Ya ce ga irin himmansa, ga tafiyansa cikin Allah, ga ƙoƙarinsa da sai ta magana a kansa. Bayan ya gama na ce, Maulana, ina zata mutumin nan yana nan Abuja. Ya ce a'a, ya rasu. Ce to, wani irin musadafa ne haka? Ya ce domin kafin ya rasu da watanni ya zo wajena a Maiduguri, ya sauka a wajena, ya yi tajdidin komai da komai nashi a wajena. To bayan ya koma kawai sai na ji labarin ya rasu, kuma ya zo da maganganu dai da yawa da suka faru tsakaninsu. Da na fito sai na kira ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Umar ɗin, na ce a'a, akwai wani ne mai wannan sunan? Ya ce a'a. Ya ce ai kaman kakanmu kenan. Ce a'a, to ba mamaki wannan irin himma ta Alhaji Umar Gosto ba haka nan ba, ashe ga daga asalinta, ga daga inda aka shawo. Allah Ubangiji ya ƙara masu yarda, zurriyatan ba'dhuha min ba'd. Allah ya ƙara masu yarda, Allah ya ƙara masu yarda, Allah ya ƙara mana albarkansu. Su kam wajibinsu ne hidima ga addini, hidima ga ɗariƙa, domin an yi su don su yi wannan ne, ba su da wani abu da za su yi in ba wannan ba. Shi kuma mai Allah zai masu in suka yi wannan tsakaninsu da Allah ne. Mu dai abin da muke roƙon masu, Allah ya ci gaba da tsawaita mana rayuwansu, Allah subhanahu ta'ala kuma ya albarkaci zuri'ansu, domin waɗannan suna cikin abin da sai an roƙa ake samun su. Akwai abubuwan da ko ba a roƙa ba ana samu, amma waɗannan biyun suna cikin abin da sai an roƙa wajen Allah ake samu. To muna roƙon Allah ya ci gaba da tsawaita mana rayuwansu da yalwata arzikinsu, kuma ya ci gaba da albarkantan zuri'ansu. Allah Ubangiji ya sa mu zama waɗanda manzan Allah gaba ɗaya mu da su, waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ci gaba da farin ciki da murna da su a har ranar ƙarshe a cikin rayuwarmu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tajdidi kuma muna wa junanmu tajdidi gaba ɗaya. Ni ma ina neman tajdidin ku, kuma kuna neman nawa cikin dukkan abubuwan da muke ɗauke da shi na ulum da na asrar da na azkar da na asma da komai da komai akan sharuɗan da muka karɓe su, domin shi komai ana karɓansa akan sharuɗa. Har addinin musulunci ma ana karɓa akan sharuɗi ko ala Allah tas'ala ahadan shay'an, wasu sahabbai suke karɓan musuluncin ko irin su Amr ibn Malik, irin su da dama dai daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu, irin su Thauban da sauransu. To haka dai kowanne akan sharuɗa wanda suka dace da Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salatul Fatih hadiyatan li sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu laifi kuma kowa ya roki abin da yake fata wajen Allah na alkhairi. Muna neman alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yi mana, ba dan mun san matsayinsa wajen Allah ba, ko ba dan mun isa mu gane abin da ke tsakaninsu ba, dan mun san dai akwai matsayin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai uwa guda biyu suna son talqinin ɗariƙa.
To masha Allah. Suna su. To su zo. Sannu. Ga sunanka? Abdul Karim. Kai ne na biyu? Masha Allah, zo mu gaisa. Ya sunanka? Murtada. Allah ya kara albarka. Ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu tana da sharuɗa. Bayan dukkan sharuɗan da aka sani na addinin musulunci da na wato sauran abubuwan da aka kusanci da Allah, ba in shiga ɗariƙa ba a bari, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a zuwa ziyarar neman albarka wajen shehunan da ba na ɗariƙa ba. Kowanne daga cikin wannan yana da bayanai, kuma malamai ga su imam da sauransu za su ci gaba da muku bayanin abin da wannan yake nufi da sauran 'yan uwa. Amma kowanne yana da bayanai mai yawa wannan sharuɗan da na faɗa. Sannan mafi girman sharuɗa shine tsayawa akan abin da Allah Ubangiji ya umarni da shi gwargwadon iko da nisantan abin da Allah ya hana. An karɓi waɗannan sharuɗan, na yi muku sharuɗin ɗariƙa, na yi muku izinin da ɗariƙar Shehu Tijjani wanda ta ƙunshi lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Za a yi muku bayani yadda suke akan sharuɗan su wanda muka ambata, wanda suka dace da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun karɓa? Alhamdulillah. Salatul Fatih.